Shin abubuwan baƙin ciki nawa ne masu raunata zukata suka tafi suka bar ni ba tare da samun wata mafita ba wajen magance su? A lokacin da abokai suka rabu da ni, kana kuma abokan gaba suka yi farin ciki, amma kuma na gabatar maka da kukana saboda buƙatar da nake da ita gare ka. Allah, ba ga waninka ba, sannan kuma ka fitar da ni daga cikin irin wannan hali, don kuwa kai ne majiɓincin dukkan lamurana, kuma kai ne ma'abocin dukkan abubuwa masu kyau, kana kuma makomar dukkan buƙatu. Bayan haka, ya ku rundunar Yazidu, ku duba da kyau ku ga ko ni wane ne, sannan ku koma ga zukatanku ku tambaye su, shin ya halatta gare ku kashe ni da kuma keta mutuncina? Ashe ni ba ɗan ‘yar manzanku ba ne, kuma ɗan wasiyinsa, kuma ɗan baffansa, wanda ya fara imani da Allah da kuma gaskata manzonsa? Ashe Hamza shugaban shahidai ba baffan babana ba ne? Ashe Ja'far at-Tayyar ba baffana ba ne? Ashe kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da ni da ɗan uwana ba su iso gare ku ba? Inda yake cewa waɗannan guda biyu su ne shugabanni na samarin aljanna. To idan har kun gaskata da wannan magana tawa kuma kun yarda ita ce gaskiya, ina mai rantsuwa da Allah, wallahi ban taɓa ganganta yin ƙarya ba tun daga lokacin da na san cewa Allah zai azabtar da ma'abocin ƙarya. Idan ko kun ƙaryata ni, to cikinku akwai wanda idan kuka tambaye su kan hakan zai gaya muku ku tambayi Jabir bin Abdullah Al-Ansar, ko ku tambayi Abu Sa'id al-Khudri, ko ku tambayi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ko kuma Zaid bin Arqam, ko kuma Anas bin Malik, za su tabbatar muku lalle sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗin wannan zance a kaina da ɗan uwana. Ashe wannan ba zai kasance muku shamaki wajen zubar da jinina ba, idan har kuna shakku ne kan wannan abin da na faɗi muku, ko kuma kan cewa ni ɗan ‘yar manzanku ne? To wallahi babu wani ɗan ‘yar annabi a bayan ƙasa daga cikinku ko kuma daga cikin wasunku in ban da ni. Ni ne kawai ɗan ‘yar manzon Allah. Ku gaya min, shin kuna neman fansar jini ne na wanda na kashe muku daga cikinku, ko kuma wata dukiya taku da na cinye, ko kuma fansar wata cuta da na yi wa waninku? Ashe ba ku ga takobin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tare da ni ba, kuma ba ku ga rawanin manzon Allah A kaina ba?
Kwarai kuwa, lallai mun gani ya Husaini.
To in dai haka ne, me yasa kuke so ku yaƙe ni?
Taurin kanka ne Husaini. Ai an gaya ma kai baya a Yazidi ka ce ba za ka yi ba. In dai kana so kar mu yaƙe ka, ka yi baya a Yazidu. Dan mu dakarun Ubaidillah ne, kuma ba ma bin umarnin kowa sai Ubaidillah.
To zan muku bishara da cewa wallahi ba za ku daɗe ba a duniya sama da gwargwadon abin da ake da buƙata wajen hawa doki, kafin duniya ta yi wasa da ku kamar yadda dutsen niƙa yake da abin niƙawa, da kuma jujjuyawa da maratayi yake da abin da aka rataye. Haƙiƙa wannan shi ne abin da babana ya gaya mu, yana mai naƙaltowa daga kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai ku tara al'amarinku da abubuwan shirkanku, sa'an nan kuma kada al'amarinku ya kasance rufaffe a kanku, sa'an nan ku kashe ni, kada ku yi min jinkiri. Haƙiƙa ni na dogara ga Allah, Ubangijina kuma Ubangijinku. Babu wata dabba face shi ne mai riƙo da kwarkwaɗarta. Haƙiƙa Ubangijina yana umarni a tafarki madaidaici. Ya Umar ɗan Sa'ad, shin kana tunanin za ka kashe ni, wannan mutumin banzan ya baka sarautar Rai da Gwargan? To wallahi ba za ka samu ba, don kuwa hakan wani al'amari ne da aka riga aka rubuta shi. Don haka ka aikata abin da kake son aikatawa, lalle kuwa ba za ka taɓa zama cikin farin ciki da kwanciyar hankali ba a bayana, a nan duniya ne ko kuma a lahira. Ina mai ganin kanka yaran Kufa suna wasa da shi.
Kawo min tuta ta nan gurin. Ya ku jama'a ku shaida, ni na fara harba kibiya a rundunar Hussein ɗan Ali. Ku kan mai.
Sallallahu ala Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin.
Imam ya ce kai ko ba ɗayan, idan kai mawaƙin kai kuka kana da aljanna. Ya ki so a nuna mana a nan wajen mahimmancin kuka dangane da Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Yana da mahimmanci sosan gasken gaske. Wani malami yana cewa: "Ana la abkil Husaina li anna al-Husaina yahtaju ila bukai." Ba na kuka ga Abi Abdullah saboda wai Imamu Husain yana buƙatar in yi kuka. Imam bai buƙatar kai kuka. Me imam yake da buƙata? Za mu zo shi abun mu na gaba. Malami yake cewa: "Innama abkil Husaina litaktamila insaniyati." Ina kuka ne ga Imamul Husain saboda dan adamtaka na ta cika, saboda kisan Imam Husain ta shafa kisan ko ta shafe duk wani abu da kake tunanin yana da hududin ɗan adam, ainihin wato addini ko yan uwantaka, ya kai mas'alar mutuntaka. Shi yasa in ka shiga cikin shahidan Karbala za ga cewa akwai firak, akwai ɗabaƙat daban-daban, saboda mas'alan ta kece mas'alan addini ko yan uwantaka, mas'ala ce ta ɗan adamtaka.
Duk wani wanda bai jin saukan wannan musibar a zuciyarsa, hakikatan ba mutum bane, ko da ko yana da kai yana da ƙafafu guda biyu. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa wai qalu al-wuhush bi al-ayyami qad nadurat, qultu bal kathurat ma khaba an-nazaru. Yake cewa wai wasu mutane ne suke ce min dabbobi masu farautar ɗan adam a wannan zamanin sun karanta. Sai na ce a'a, wallahi suna nan da yawa, idona ba zai yaudare ni ba. Faqalu wa qad ta'ajjabu ya sahi ainahum. Suka kalle ni suka ce, to amma ya ba maganin su? Zamanin da ana rayuwa da zakuna da ainihin giwaye a bayan gari, yanzu ba su, ina suke? Sai ya ce hum bainana ashkaluhum basharu. Ya ce suna nan a tare da mu, amma sifofinsu da ɗan adam ne. To dukkanin wani wanda bai jin saukan musiban Abi Abdullahi a kirjinsa yana cikin wannan baitin. Hum bainana ashkaluhum bashar, suna tare da mu amma hakikatan ba mutane bane, domin sun rasa fitra daga cikin akwai fitra na insaniya, shine tausayi. Tausayi fitira ne ta ɗan adamtaka, ba fitira ce wacce take ta addini ba. Da haka dukkanin wanda zaka ga baya shi'uri da musibar Abi Abdullah yana cikin wannan ajin. Mutum ne wanda yake da kai da kafa irin mu, amma hakikatan ba mutum bane. A cikin ruwayan ainihin Ibn Abi Umayr yake cewa ya ji daga sahabin Imamu Rida da ake ce mishi Rayyan bin Shabib. Rayyan bin Shabib yake cewa dakaltu ala Rida alaihi salam, wata rana na shiga gurin Imamu Rida alaihi salam fi awwal yawmin min al-Muharram, rana ta farko ga ɗaya ga watan Muharram, kwana 6 kenan da suka wuce a shekara. Qal, Imamu Rida kan sai yake ce mishi, yabna Shabib, ya kira shi da ya kai ɗan Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki al-Husayn. In har zaka iya yin kuka akan wani abu, in har akwai musiban da za ta iya sa ka zub da hawaye, fabki al-Husayn, to wannan kukan naka ya zamto akan Imamu Husayn alaihi salam. Me yasa ya Imamu Rida? Imam ya ce fa innal Husayn zubiha kama yusbahu al-kabsh, domin shi an yanka shi yadda ake yanka raguna. Haka Imam ya ce mishi, kai kuka ne ga Hussein domin an yanka shi yadda ake yanka raguna, bal ma ba yadda ake yanka raguna ba, kamar yadda mawaƙi yake cewa azizun alayya qat'u ra'sika min qafa, ya mun nauyi tuna cewa ta baya aka yanka ka ya Hussein. Ya nauyaye ga zuciya ta in tuna cewa dan Fatima ta Zahra ta baya aka yanka shi, zuciya ta ba za ta iya ɗauka. Imam da yake cewa fa innal Husayn zubiha kama yuzbahu al-kabsh wa qutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajula. An kuma kashe ‘yan uwansa ta zuri'an gidansu kenan mutum 18, ma lahum fil ardi shabihun. Imam yake cewa wallahi a bayan ƙasa a wannan lokacin babu irinsu. Waɗannan 18 ɗin da shi Imam da aka danne aka yanka, babu irinsu a bayan ƙasa. Wa qad bakathu as-samawati as-sab', kuma samman bakwai sun yi kuka akan wannan abin da aka yi masa. Ya ci gaba da cewa wala qad bakat lahu as-samawati as-sab'u wal ardun liqatlihi. Samman bakwai da ƙasan bakwai suna kuka na abin da ya shafi Abi Abdullahi Husain a irin wannan rana. Hadisin na cikin ainihin Uyun Akhbarur Rida. Hadisi na gaba daga sahabin Imam Sadiq Muawiyah bin Wahab yake cewa dakaltu ala Abi Abdullah. Wannan ruwayan na da gayan muhimmancin gasken gaske. Ka san muhimmancin abin da kake yi. Yayin da aka ce ɗaya ga Almuharram ya zo, ka san me ke gabanka. Yayin da aka ce ɗaya ga Muharram ya shigo, ka san me kake tunkara. Kar ka zamto cikin masu da'awan soyayya amma baka cikin mutanen hakika, baka cikin masoya na hakika. Kamar yadda ruwaya daga Imam yake cewa ainihin in ɗaya ga Almuharram ya shigo, Imamu da yake nakalto abin da yake faruwa ga Imamul Kazim, cewa idan ɗaya ga Muharram ya shigo ba a ganin farin cikin babana, ba a ganin ko murmushinsa. Yake labarta abin da ke faruwa ga Imamul Kazim. Haka ya kamata ɗan Shi'a ya zama. Ɗaya ga Muharram ma'ananta tuno da musiba, ma'ananta tuno da bala'in da akan shi, kamar yadda Imamul Ghazali yake faɗa, laqad ishtadda ghadabullahi ala ahli al-ard bi maqtal al-Husayn. Fushin Allah tabaraka wa ta'ala ya nauyayi akan ahalin ƙasa tun daga ran da aka kashe Husayn.
Ga wannan musibar ka fuskanci abin da ke gabanka. Ga ruwayan kamar yadda Imam ainihin Imam Sadiq yake cewa, Muawiya bin Wahab cewa na shiga ɗakin Imam Rida, Imam Sadiq, sai na tarar da shi yana sallah. Fajalastu hatta qada salatahu, sai na zauna har sai da ya kammala sallarsa. Sai yake cewa fasami'tuhu wa huwa yunaji rabba, sai na ji shi yana kiran ubangijinsa. A nan ne Muhammad shaidun maganar yake. Me Imam Sadiq yake faɗa cikin sujjada? Wannan ruwayan zahirin tana nuna cewa abin ya faru ne a cikin safar, saboda ruwayan ta fi siffanta ainihin tattaki lokacin 40, amma a ƙarshen ruwayan akwai abin da ke da alaƙa da abin da muke yi. Sai yake cewa wa yaqul, Imam Sadiq ke cewa isma'u ya shi'a, shi'atu ahla bait, ku saurari matsayinku a gurin imamanku. Sai yake cewa ya man khassana bil karama, Imam Sadiq ya wanda ya keɓance mu da karamci. Me zai yi tawassul? Imam Sadiq zai yi tawassul. Da me Imam Sadiq yake tawassul? Kuma me yake so ya isa? Imam Sadiq na tawassul. To ka tsaya ka ji ya dan Shi'a, Imam Sadiq na tawassul da wani abu akan ka. Wa wa'adana shafa'a, yayi mana alƙawarin ceto ranar alkiyama. Wa hamalana risala, ya ɗora mana nauyin isar da saƙo. Wa ja'alana warathatal anbiya, ya sanya muke gadan annabawa. Hadisin manzon Allah, al-ulama warathatul anbiya. To cikin malamai akwai masu kama da su ne, akwai masu kama da Ahlul Bait alaihi salam. Ya ci gaba da cewa wa khatama bin al-umam salifa, ya wanda ya cike al'ummomin da suka gabata da mu, su Ahlul Bait kenan. Wa khassana bil wasiya, ya keɓance mu da yin wasiya. Me yake ishara zuwa gare shi? Hadisin manzo Allah da yake cewa mene? Tarikun fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahli baiti. Zuwa ga wannan hadisin yake ishara. Shi yasa ya ce wa khassana bil wasiya, ya keɓance mu da wasiya. Wa a'tana ilma ma mada wa ilma ma baqiya, ya ba mu ilimin abin da ya wuce da ilimin abin da yake zai ci gaba da wanzuwa. A'immatu Ahlul Bait alaihi salam khuzzanu ilmi rasulillah, masana ne mataskatan ilimin Allah da manzon Allah ne. Shi yasa mene wani mawaki Firazda, ba tsawaitawa zan yi ba, cikin wasu baitoci yake ce ma Imam Zainul Abidin, laula tashahhudu kanat la'uhu na'amu. Yana magana akan Imam Sadiq ne, afwan, Imam Zainul Abidin. In banda tashahhud da yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, da bai taba cewa la ba. Ahlul Bait ba su taba la ba, musamman la din la adri, ba su taba la din ban sani ba. Kamar yadda muka sani, shahararren abu daga kakansu Imam Ali ne yake cewa saluni qabla an tafqiduni. Wannan su kadai. Shi sai yake cewa ainihin wato wa a'tana ilma ma
Ni zan yi barki sahara ke kaɗai. Za su dinga aibanta ku da ɗai da ɗai. Za su sa wa Sajjad sarƙa ko da ɗai. Kare ke saranda Zainab kira ya sabona.
Kai ke saranda Zainab kira ya sabona.
Ko gida wa Zainab.
Wasa Ummul Masa'ib ne me ke ban kwana.
Na tuna da ban kwanan ka akan mushe.
Zainab.
Sannan wa Zahara har da murmushe.
Zainab.
A halin da kowa na kewaye da shi.
Zainab.
Ko da ya tafi Zahara bai wajen take kwana.
Ko da ya tafi Zahra batal wajen take kwana.
Wa
Wasa Ummul Masa'ib ne me ke ban kwana.
wa Zainab. Ne zan faɗa miki ke ya murmushe.
Zainab.
Takuban mayaka ko mashin da shi.
Zainab.
Za a tsira kai na ai yawo da shi.
Zainab.
Ko sa wuta tantin nan da shi kuke kwana.
Ko sa wuta tantin nan da shi kuke kwana.
Wa
Wasa Ummul Masa'ib ne me ke ban kwana.
wa Zainab. Bayan shahada ta dawa za ke je.
Zainab.
Bayan shahada ta Ko zara mashin da yake ratsa kirjina.
Ko zara mashin da yake ratsa kirjina.
Wa gila
Wa Sabira Ummul Masa'ib, nai miki ban kwana.
Zainab. Kofatan dawakai kaina za su bi.
Zainab.
Za su tsira kaina da jikin baladabe.
Zainab.
Kan zaki bi ko kwa jikin zaki bi.
Zainab.
Ya kafatal ahazan yau ga bakar rana.